Bismillahirrahmanirrahim. Sumaya Majnun. Babi na 68. Hakan ya sa a duniya idan akwai abin da ya fi so a yanzu, to wannan bangon ne, domin ko kansu da lafiyar da ya samu baya son su, kamar yadda yake son wannan bangon rayuwar tasa. Ya yi imani cewa ita ce duniyarsa, duniyarsa ta musamman, kuma mace ɗaya tak a cikin rayuwarsa da ta fi dukkan sauran matan duniya. Sassanyar numfashi ya ja tare da buɗe tafin hannunsa ya ɗora a kan ƙirjinsa, daidai saitin zuciyarsa, da yake jin tana yi masa zafi. A take kuma gudun kada kowa ya fahimta ya soma ƙoƙarin shanye hawayen da suka cika idanuwansa. Saboda daidai lokacin motar tasu ta tsaya kasancewar sun iso airport ɗin. Saura kuma bai wuce minti 10 ba jirgin su ya tashi. Wannan ya sa motar na gama tsayuwa duk suka fiffito. Banda Sumayan da ta yi na ƙarshen fitowa saboda ciwon da kan nata ke yi sosai ne. Hakan ya sa tafiya ma a hankali take yi saboda ba wai tana da kuzari a jikinta ba ne. A haka suka nufi cikin airport ɗin, Biloniya Dawud ne a gaba sai Majid, yayin da ita kuma ke biye da su a baya. Tafiya mai tsawo suka yi kafin suka fara hango jirgin nasu. Lokacin ko bai wuce saura mintuna 4 ba ne jirgin ya tashi, amma kwata-kwata ta kasa ɗaga ƙafafuwanta don yin sauri. Hakan ya sa Majid ɗin tsayawa cak saboda a cikin kunnuwansa yake jin alamun takunta a nesa da shi. Jiyowa ya sauke ganinsa a kanta. Tafiya take a hankali hannunta riƙe da handbag ɗinta. Duk fuskarta ta yi wani iri kamar mai son yin kuka. Idanuwansa ya zuba mata saboda sai yanzu ne ma ya lura da shigar da ke jikinta. Ta baƙar wrapper gown wacce tsawonta ya kasa rufe duka ƙafafuwanta. Har hakan ya ba sneakers shoe ɗin da ke ƙafar nata damar bayyana. Yayin da ta yana kanta da wani siririn mayafi. Duk da ba ta da yawan kwalliya, amma ta yi kyau kamar kuma dama tun can an tsara ta ne saboda ita. Sai da ta kusa ƙarasowa inda yake kafin ya lura da tambarin kamfanin nasa na M&J da ke jikin rigar, wanda hakan ya sa shi sake kallon yadda rigar ta yi mata kyau. A hankali ya ɗan dawo da baya zuwa inda take, wanda ganin ya nufo ta ya sa ta tsayawa cak tare da zuba masa idanuwanta, da duk suka yi raurau kamar mai shirin yin kuka. Matsowa ya yi dab da ita domin shi ɗin ma kallonta yake, sai dai matsowar shi kusa da ita ya sa shi janye idanuwansa daga kan nata, tare da ɗan sunkuyowa a hankali ya kamo hannunta ya riƙe. Cikin yanayi na ɗan sassarfa ya soma jan hannun nata, suka nufi matattakalar shiga jirgi, da idanuwanta take bin sa da kallo saboda hakan ya zamar mata wani baƙon al'amari. Lalle Allah yana ikonsa a duk lokacin da ya so, domin ba za ta manta ba a lokacin da suka zo nan ɗin ɓuya yake yi tare da noƙe jikinsa saboda tsoron mutane da yake ji. Amma yanzu sai ga shi shi yake taimaka mata, yayin da ita take ɓuya a bayansa, madadin da da shi yake ɓuya a nata bayan. A haka suka ƙarasa hawa matattakalar tare da shigewa cikin jirgin kamar yadda suka zo yanzu ma VIP section suka zauna. Wanda shigowarsu cikin wajen ya sa Biloniya Dawud da ya riga su shigowa bin su da kallo. Saboda har yanzu Majid ɗin riƙe yake da hannun Sumaya. Sun yi matuƙar yi masa kyau a ido, sai kuma a yanzu ne yake ƙara hango matuƙar dacewar da suka yi da juna. A kan kujerar da ke facing ɗin junansu suka zauna, wanda sai a lokacin da za su zauna ne Majid ɗin ya sake mata hannu. Hakan ya sa ta lafewa a jikin kujerar tare da ɗaura seat belt, saboda ana ta sanarwar tashin su. Ko da jirgin ya fara ƙoƙarin tashi sama, ji ta yi kamar hanjin cikinta za su zazzago. Bisa dole ta rintsa idanuwanta saboda har cikin zuciyarta Allah ya sani tsoron jirgin take. Majid kuwa da ke fuskantar ta, jin tashin nasu ne ya sa shi gyara zamansa. Tare da ɗan zamewa ya kwanta yana mai kallon kyakkyawar fuskarta. Abin nata dariya ya so bashi, amma kuma ba al'adarsa ba ce yin dariya. Sai dai ya yi shauƙin hakan a zuciyarsa amma bai cika yi ba. Tsoro ya hango a kan fuskarta, sai dai a wajensa a yanayin tsoron ya yi mata kyau. Musamman yadda ta rintsa idanuwanta ƙaf, duk sai eyelashes ɗinta suka manne a ƙasan idanuwanta. Kasancewar akwai ɗan danshin hawaye a jikinsu. Ajiyar zuciya ya ɗan sauke tare da sake dunƙule hannuwansa na dama, wanda da shi ya riƙo nata hannun.
Dan sai yake jin kamar idan ya ware hannun nasa to ɗumin da ya shafa a cikin nata hannun zai gushe. Haka ya yi ta kallonta a cikin jirgin ba tare da saninta ba, domin ita a ƙarshe bacci ne ya ɗauke ta saboda sanyin da ke cikin jirgin ya haifar mata da zazzaɓi. Kasancewar tun asali ita ba mutum ba ce mai son sanyi. Wannan shi ya ba shi damar yi mata kallon tsaf. A take kuwa ɗumin ƙafar nata ya soma ratsa shi, wanda hakan ya sa shi sauke ajiyar zuciya. A kasalance ya koma ya zauna. Najeriya. Abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da kammala shirye-shiryen Dr. Muhammad,
wanda yake da niyyar tashi zuwa ƙasar Singapore a safiyar gobe, wanda Sultan ne ya tilasta masa zuwa can ɗin domin shi a yanzu ba komai yake buƙata ba face ran Majid, don ba ya son ya dawo Najeriya da rai. Kasancewar har ya fara rattaba hannayensa a kan takardun ƙananan kamfanonin Majid ɗin. A cewarsu, a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Sai dai wani abin da ba su sani ba shi ne, sun bari ya huce kuma har abin da zai faru ya faru. Domin ba su da masaniyar cewa a yau su Majid ɗin za su dawo. Yayin da a ɓangaren Lady Kaltum kuwa, tun ranar da ta dawo a wajen bokanta ta fara aikinta na saɓo. Domin yau kwananta 5 ba ta kalli gabas da sunan yin sallah ba. A duk kwana ɗaya kuwa sai ta tsikara ƙwayar allura a cikin wani kwalbar tsafi da bokan nata ya bata. A cewarsa ruhin Majid ɗin ne a ciki. Ta yi believing da abin sosai, shi ya sa ta ba wa kanta ƙwarin gwiwar cewar ta san Majid ɗin yana can Singapore rai a hannun Allah. Wannan ya sa ta saki jiki tare da kasa kunne don jin labarin mutuwarsa, da kuma labarin bugawar zuciyar ɗan uwanta, don ta san babu makawa mafarkinta ya kusa tabbata. Za ta zama mace ta farko a Afirka da ta fi kowa kuɗi. Haka mace ta farko da take da mallakin babban kamfanin S kamfanin da sunansa ke yawo a duniya. Za ta zama shugaba kuma hamshaƙiyar mai arziki. Duniya za su san da ita. Ƙarfe 11 daidai jirgin da ya ɗauko su daga babban airport na Singapore ya dire su a cikin filin jirgin Nnamdi Azikiwe International, Abuja. Wanda jin alamun saukar jirgin ne ya sa Sumayyan buɗe idanuwanta da ke a lumshe tsawon mintuna ba tare da ta buɗe su ba. Domin hankali da tunaninta duk ya tafi ne zuwa wani waje na daban. A hankali ta ɗan saci kallon Majid ɗin da ke zaune, wanda duk hankalinsa ke kan kofi ɗin da yake sha. Ganin kuma baya kallonsa ya sa ta dura idanuwanta a kan kyawawan lips ɗinsa da yake ɗan motsa su a hankali. Gashin da ke kwance luf a ƙasan lips ɗin nasa take kallo, saboda shi ne abin da ya ɗauki hankalinta sosai, domin ya ƙara fito da hasken fatarsa tare da ƙawata kyawun sajensa. Numfashi mai nauyi ta ja tare da motsa nata bakin ita ma, kamar mai son faɗin wani abu, sai kuma ta fasa tare da kawar da kanta ɓangaren damanta, inda ta maida kallonta ga window tana mai ƙarewa babban airport ɗin kallo, wanda idan har kana cikinsa ba za ka taɓa sanin cewa dare ya yi ba, domin ko ta ina a yalwace yake da hasken fitilu. Daidai lokacin da jirgin ya gama daidaita tsayuwarsa da 'yan wasu mintuna ne kuma sai ga matafiya cikinsa sun fara saukowa da ɗaiɗai har ya iso kansu. Biloniya Dawud ne a gaba, sai kuma Majid ɗin da ke take masa baya. Sumaya kuwa dama ta saba, ita ta yi na ƙarshen fitowa. Wanda fitowarta ya sa ta lumshe gajiyayyun idanuwanta haɗi da shaƙar daddaɗar iska mai sanyin da ya soma hura mata fuskarta. Lallai duk da ƙasashen waje na da sinadarai na musamman, amma ƙasar da ta taso a cikinta ta fi mata komai, domin a cikinta ne kake sanin waye kai. Ƙarasa saukowa daga matattakalar ta yi kanta a sunkuye saboda sarawar da take jin yana yi mata. Ko iya ɗaga kan da kyau ba ta yi. A haka ta sauko da tafiyarta wacce ta fi kama da na hawainiya, saboda jirin da ke ɗibarta duk ya sa sai faman gauraya hanya take. Ga kuma hayaniya da ke tashi a wajen wanda bisa dole ya sa ta ɗago kanta, wanda hakan ya yi daidai da haske mata ido da aka yi da hasken kyamarar da ya sa ta farga don fahimtar su waye a wajen. 'Yan jarida ta gani kewaye da Biloniya Dawud da kuma Majid ɗin, wanda suke ta famar ɗaukar su a hoto tare da ƙoƙarin dasa masa abin magana a kusa da bakinsa.
Kamar saukar ruwan sama kuwa haka suka jefo masa tambayoyi a-kai-a-kai. Abin ya matuƙar ba ta mamaki saboda yadda 'yan jaridar suka kewaye shi. Ko kallonsa ba ka iya yi sosai. Wannan wane irin abu ne? Ta yi wa kanta tambayar, cikin mamaki da kuma neman dalilin da ya sa 'yan jaridar suka yi masa ca, wanda har sai da hakan ya sa shi soma ja da baya, domin haka yake jin sautin maganganun nasu kamar za su fasa mishi ƙwaƙwalwa. Uwa uba ga kuma hasken kyamara da ke ta ɗauke masa idanu, ya zama tilas ma ya bar wajen. Cikin sauri ya juya tare da sanya hannayensa ya soma ƙoƙarin kare fuskarsa da suke ta ɗauka a hoto. Juyawar da ya yi ne kuma ya sa shi sauke idanuwansa a kan Sumayyan da ke tsaye ta saki baki tana kallon su, saboda yadda ta ga 'yan jaridar sun kuma biyo sa, tamkar za su cinye sa. Yayin da shi kuwa cikin son ya tsere musu da yanayin ruɗu ya kamo hannunta ya riƙe a cikin nasa. Ai kuwa kamar jiran hakan ake, take ma'aikatan jaridan suka shiga ɗaukar su hoto don samun kanun labaran gobe. A daidai lokacin ne kuma escort ɗin Biloniya Dawud suka ƙaraso wajen, tare da yi musu ƙawanya ta hanyar katange su daga rundunar 'yan jaridar, wanda sun hallara a wajen ne don jiran jirgin shugaban ƙasa da zai dawo daga Amerika. Sai ga shi kafin jirgin shugaban ƙasar ya kai ga isowa sun samu babban labarin da za su haska a dalilin tozali da Biloniya Dawud da kuma MG da suka yi. Tabbas wannan shi ma babban kanun labari ne da zai sanya mutane al'ajabi. Kasancewar shi MG ɗin ya kwashe tsawon shekaru 2 babu labarinsa. Sannan wasu da yawa daga cikin mutane na ta raɗe-raɗin haukacewarsa. Abin mamaki kuma sai ga shi yau ya bayyanar musu. Sun yi arba da shi, ƙarshen jita-jita ya zo. Duk da ba su samu magana daga gare shi ba, amma ganin nasa da suka yi ma ya isar. Domin hakan alama ce da ke nuna cewa yana nan ƙalau saɓanin maganganun mutane da kuma wasu mujallu da ke ta faɗan ƙarya a kan shi. A hanzarce suka ƙaraso wajen manyan motocin da suka zo ɗaukar su, wanda tun kafin isowarsu wajen tuni an buɗe musu murfin motar. Suna isowa ya saki hannunta tare da faɗawa cikin motar da sauri. Ya dafa kansa da yake jin na juyawa, saboda hayaniya da kuma surutun da ya samu kansa a ciki. Ganin haka ya sa Sumayyan da ke zaune a ɗan nesa da shi satar kallonsa, domin ita har yanzu mamakin abin da ya faru take. MG ta maimaita sunan nasa da ya yi shura a kan harshenta. Duk da cewa jin sunan ba wani baƙon abu ba ne a wajenta, amma a yau da ta ji dandazon 'yan jarida na ambata sai ta ji abin wani daban. Idanuwanta ta lumshe a hankali haɗi da jingina bayanta a jikin kujera. A daidai lokacin da ta ji motocin nasu sun soma tafiya, wanda hawansu kan titi ya sa maganganun 'yan jaridan soma dawowa cikin kanta filla-filla. Mr. MG, shin me za ka ce a game da shaci-faɗin da al'umma ke yi a kanka bisa dalilin rashin bayyanarka da aka samu har na tsawon shekaru 2? Wai shin mene ne gaskiyar abin da ake faɗa? Me ya sa ka daina bayyana a shafukan sada zumunta da kuma mujallu? Don Allah ka ce wani abu, domin za mu so samun ƙarin bayani. Shin me zai ce musu? Da wane bakin zai ba su amsa? Zuciyarta ta yi mata tambayar da ya sa ta haɗiyar wani abu da ya tsaya a maƙoshinta, domin ta san amsar su ba mai samuwa ba ce. Har yanzu kuwa zuciyarta na mamakin yadda 'yan jaridan ke rububin samun damar kasancewa da shi. Tabbas ta san cewa shi babban mutum ne, kuma matashin saurayin da ke ji da kuɗi. Amma kwata-kwata ba ta taɓa kawowa a ranta cewa matsayinsa ya kai har haka ba. Shin wane irin matsayi yake da shi a idon duniya? Tambayar da ta sake yi wa kanta kenan. Zuciyarta cike da saƙe-saƙe har suka kutso cikin unguwar Maitama Estate. Yayin da a ɓangaren Majid kuwa, tunda suka kama hanya kansa ke duƙe a ƙasa, gami da sa hannayensa duka biyu ya toshe kunnuwansa. Saboda har zuwa yanzu tambayoyin da 'yan jaridan suka aika masa ne ke yawo a cikin ƙwaƙwalwar shi. Domin saboda hakan ya ji komai ya dawo masa sabo, rayuwarsa ta baya filla-filla take dawowa a cikin tunaninsa.
Yanda yake hira da mutane a mujallu da kuma social media, sai wani mutum ne na daban da ba shi da ko lokacin kansa, sai ga shi a sannu abubuwa sun sauya, ba tare da zato ko tsammani ba. Tuna wannan abin shi ya haifar masa da son kasancewa shi kaɗai, hakan ya sa shi ƙosawa da su iso gidan, yayin da duk abin da yake yi Sumayyan na lura da shi.
Sai dai kasancewar ita ma fama take da kanta, hakan ya sa ta yin lamo a cikin motar, har sai da suka ƙaraso cikin babban gidan, wanda isowarsu ya yi daidai da cikar lokaci ƙarfe 11:30 daidai.
Ko gama daidaita fakin ɗin motar ba a yi ba kuwa cikin sauri Majid ɗin ya buɗe murfin motar ya fita. Da kallo duk suka bi shi, musamman Sumaya wacce ta ga duk yanayin shi ya sauya. A sukwane haka suka rufa masa baya. Bayan wasu daga cikin escort ɗin sun yi gaba da kayansu. Direct cikin babban falon gidan suka nufo. Komai na nan neat kamar yadda aka saba. Sai dai babu kowa a cikinsa, ko'ina shiru, babu abin da ke tashi sai ƙarar na'urori. Daga nan cikin falon suka rabu da Biloniya Dawud domin hanyar da zai sada shi da part ɗinsa ya nufa. Ita kuma jiki duk a mace ta wuce sama domin gajiya da ciwon kai duk sun ƙwace mata kuzarinta. Ko da ta ƙarasa haurowa saman, a buɗe ta ga ƙofar falon nasu, wanda ta san Majid ɗin da ya riga ta ƙarasowa ne ya buɗe bai rufe ba. Da sallama ɗauke a bakinta ta shiga tare da jawo ƙofar ta rufe. Tana mai karewa falon nasu kallo ɗauke da yanayin kewa. Don sai take jin kamar watanni masu tsawo ta share ba ta nan. Ƙarasowa tsakiyar falon ta yi tare da dire jakunkunan da ke hannunta. Ɗan jim ta yi kamar mai nazarin wani abu, lokaci ɗaya kuma ta ɗaga kai tare da kai dubanta ga CCTV kyamarar da ke kusurwar falon. Tsawon mintuna 4 ta yi tana nazartar duk wani abu da ke cikin falon. Kafin daga bisani ta ja ƙafarta a matuƙar gajiye ta nufi bedroom ɗinsu. A hankali ta tura ƙofar tare da sa kanta a ciki. Bakinta ɗauke da siririyar sallamar da babu mai iya jiyo ta. Kwance ta hango su a kan makeken gadon nasu, ya lulluɓe duka jikinta da blanket. Sai dai iya kansa da ya bari a buɗe kawai. Ajiyar zuciya ya sauke tare da mai da ƙofar ta rufe. Ƙarasowa cikin ɗakin ta cikin tafiyar ta mai kama da sanda. Direct wajen gadon nasu ta ƙaraso tare da ɗan sunkuyowa ta leƙa fuskar shi. Har ya yi bacci. Ta faɗa a bayyane saboda a rufe ta ga idanuwansa. Daga jin yadda yake fitar da numfashi kuma ka san cewa bacci ne mai nauyi ya ɗauke sa. Tabbas hakan ya taimaka mata ƙwarai wajen samun freedom saboda a tsanake ta yi wanka. Duk da gajiyar nata, inda tana fitowa ta shirya kanta cikin wata woman jallabiya mai adon jajayen duwatsu. Ƙarasawa kan gadon ta yi ta kwanta, domin kamar ana jin ta haka take ji. Kwanciyar da bata wuce ta mintuna 10 ba bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Wanda jin hakan ya sa Majid tashi zaune. Domin dama tun can ba wai baccin yake yi ba. Wanka shi ma ya tare da dawowa kan gadon ya kwanta. Sai dai wannan karon ba wai bacci ya ba, idanu ya zuba mata. Yana mai kallon ta kamar wani wanda bai taɓa ganin ta ba. Kallon da shi kansa ba zai iya cewa ga iya adadin da ya ɗauka yana yi mata shi ba. A haka har barci ya ɗauke sa. Washe gari, Daidai Kaltum ce zaune a kan babban dining table ɗin da ke falon wanda aka cika saman shi da kayan ciye-ciye na alfarma. Cikin isa da taƙama take bubbuɗe food flask ɗin da ke wajen don samun abin da za ta iya ci. Sai dai kamar yadda yake al'adarta, fruit ta fara ci kafin ta soma cin abincin. Wanda yin lomanta na huɗu ya daidai da saukowar Biloniya Dawud cikin falon, inda jin ƙarar takun takalma ya sa ta hurawa a gadarance don ganin waye. Ai kuwa ganin nasa ya sa ta zabura haɗi da ƙwarewa. A kiɗime ta soma jan jikinta baya domin abincin da ke bakinta ya riga ya shaƙe ta. Tari sosai take yi samkar za ta shiɗe, wanda ganin hakan ya sa Biloniya Dawud ɗin ƙarasowa. Gorar ruwan da ke gefe ya miƙo mata tare da kafe ta da idanu. Yana mai yi mata wani irin kallon da ya sa hanjin cikinta kaɗawa, saboda tun da suke bai taɓa jifar ta da wani mummunan kallo ba. Jiki na rawa ta karɓi gorar ruwan ta kafa a bakinta. Sai dai saboda firgicin da ta shiga na ganinsa ba ta wani sha ruwan sosai ba. Ta zare goran a bakinta tare da miƙewa tsaye. Cikin bayyana tsananin mamaki haɗi da ruɗewarta murya na rawa ta ce, "Biloniya, yaushe kuka dawo ba ku sanar da ni ba? Ina Majid, ya warke, an yi nasara kuwa ko a'a?"
Ta kare maganar tana mai matsowa kusa da ɗan uwanta. A tsorace domin jikinta sai ɓari yake ba tare da ta sani ba. Murmushin leɓɓan baki Biloniya Dawud ya yi saboda ganin ruɗewar nata. Hakan ya sa a hankali cikin son nazartar ta ya ce, "Lafiya kuwa, me ya sa kika razana haka? Ko dai baki shirya wa dawowar tamu ba ce Kaltum?"
Me ya firgitar da ke lokaci ɗaya? Ya jefa mata tambayoyi shi ma kamar yadda ta yi mishi, wanda hakan ya sa ta soma girgiza kai haɗi da jan jikinta baya. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. Don Allah kuma subscribe ɗin channel ɗita Tutar Arewa TV, please, please, please ‘yan uwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.